Ce ya saba karanta Suratul Kahfi da ranar Juma'a, sai wani uzuri ya sa bai karanta ba, shin zai iya rama ranar Asabar?
A karanta Kafi ranar Juma'a, kamar da muka sha bayani, hadisin da ya zo akan ƙayyade abin da ranar Juma'a yana da rauni. Abin da ya inganta shine karanta Suratul Kahfi a kowane lokaci, ba wai sai ranar Juma'a ba. Kana iya karanta ranar Juma'a, kana iya karanta ta Asabar, kana iya karantawa Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, duk lokacin da kake da shi, da safe da yamma da daddare kana iya karantawa. Saboda haka babu dalilin da zai sa ƙayyade da sai ranar Juma'a. Saboda haka in ka karanta ranar Juma'a shikenan, in baka samu karanta ranar Juma'a ba, karanta ranar Asabar, to dai abin da ake buƙata kenan.
To sai ce assalamu alaikum, da Allah malam ina son ƙarin bayani cikin Ayatul Kursiyu, wai cewa tana kore ceto, manzal da zai yashfa'u indahu illa bi idni, wai cewa illa bi iznihi istisna'i munqadi ne.
To me yake nufi da istisna'i munqati?
To shine abin.
Ma'ana waye yake ceto a wajen Allah in ba da izininsa ba? Wanda yana tabbatar da ceto ne, ba ko da ceto ba. Yana nuna cewa akwai ceton da ba zai yiwu ba, shine ceton da Allah bai yi izini da shi ba. Akwai kuma ceton da zai yiwu, shine ceton da Allah ya yi izini da shi. Babu inda Allah ya ce ba wanda zai yi ceto ko da izininsa, sai aka yi ba wanda zai ceto sai da izininsa. Kaga ashe kenan kamar ce ba wanda zai shigo gidan nan sai wanda aka yi izini. Kaga wanda ba yana nuna cewa kuma ba wanda zai shiga gidan kwata-kwata ba, yana nuna akwai waɗanda aka yarda su shiga, su ne waɗanda aka yi izini. Akwai kuma wanda ba a yarda su shiga ba, su ne waɗanda ba a yi izini ba. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ceto ayoyi da yawa na Alkur'ani, wala yashfa'una illa liman irtada. Allah ce mala'iku ba za su yi ceto ba sai ga wanda Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. Ashe kaga ana ceto, amma ba kowa da kowa yake ceto ba, sai ga wanda Allah ya yarda da shi kuma ya yarda da wanda zai ceta, wanda za a ceta, Ubangiji ya yarda a cece shi. Saboda ceto ne na gaskiya. Akwai ceto kuma da yake na ƙarya, shine wanda mushrikai suke cewa gumakansu za su yi ranar gobe kiyama, suna bauta musu domin su cece su a gurin Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala bai ba su wannan garantin cewa waɗannan gumaka in kuka bauta musu za su cece ku ba. Shi yasa Allah ya kore cewa waɗannan ba su ceto ba, amma kuma ya tabbatar da cewa akwai waɗanda za su yi ceto, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da su kuma ya amince da su.